Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dashiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma yau maudu'in namu zamu tattauna ne akan wato nasarar da gwamnatin tarayya ta samu wajen dawowa da shugaban haramtacciyar ƙungiyar nan da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra, wato Nnamdi Kanu, da kuma tuni aka fara ɗaukar matakai domin ganin cewa ya fuskanci hukunci a ƙasa Najeriya. Za mu ji yaya tsarin da aka bi wajen kama shi yake, sannan kuma wanne irin wato sauƙi hakan zai iya kawowa sakamakon yawan fitintunu da ake fuskanta, musamman a yankin kudu maso gabashin Najeriya, wanda kuma akan zargin cewa kusan shi ne ummul abaisin haɗa wannan rigingimu. Da mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan maudu'in yau ne ya sa magayyaci Barista Ibrahim Bello Rigacikun, wanda lauya ne mai zaman kansa kuma tsohon ɗan majalisar tarayya wanda ya wakilci ƙaramar hukumar Igabi a majalisar tarayyar Najeriya. Kuma da shi ne za mu duba abubuwan da suka shafi shi wannan wato nasarar da ita kanta gwamnatin tarayya take ganin ta samu. To barista, barka da kasance tare da mu.
To madam, assalamu alaikum.
To barista, kusan za mu iya cewa tuntuni abin da ake ta baiwa gwamnatin tarayya shawara, wasu ma suna ganin tamkar ma an makara ne. Wannan dawo da Nnamdi Kanu daga ƙasar waje bayan da ya yi gudun hijira ya kuma tsallake belin da aka riga aka bayar. Ana gani ya kamata da a ce gwamnatin Najeriya ma ta yi abin da ya kamata, ba wai sai yanzu ya kamata a ce ya dawo ba, da daɗewa ya kamata a ce ma ƙila ma yanzu ma an san wani hukunci ya kamata a yanke masa. To amma dai yanzu ga Nnamdi Kanu ya dawo bayan wasu matakai da aka bi, wanda ana ma bai da cewa kusan an dawo da shi daga ƙasar Brazil. To bisa naka tunanin, kana ganin ya ka kallaci wannan nasara kuma ce wannan mataki da gwamnati tarayya ta ɗauka yanzu?
To alhamdulillah, wato dokokin Najeriya gaba ɗaya suna da inganci, suna da kyau, a matsayin da mukan samu wurin ƙaddamar da su ne. Ba wani sabon doka tun daga tuhumar shi da ake da irin tuhumar laifukan da ake cewa aikata, da kai shi kotu, da ba da shi beli a matsayin shi ɗan Najeriya, da manyan mutane aka ginda sharaɗoɗi ya tsallake tsere, aka haɗa baki da wasu unpatriotic citizens, mutanen ba mutanen ƙwarai ba, ya kuma wani ƙasa daga wani ƙasar nan a matsayin ɗan Najeriya idan ya kunna fitinoni wani sanadiyyar wannan mutum ɗin Allah kaɗai jama'a suka mutu, idan da aka ƙona abubuwa da dama sanadiyyar shi. So don haka it's not late, ba a late ba don gwamnati yanzu sun ɗauki mataki, saboda mun sha gaya ma jama'a, gwamnati tana in za ta abu akwai classified information, akwai wasu abubuwa da dama wanda ko da aka yi nasarar kinkino wannan mutum, inda an saki an nuna ma ko 'yan jarida ko wasu jama'a suka ji labari, zai tsere, ba zai kama shi ba. So da haka kuma irin wannan mutanen, tun da ana kyau yanzu suna da wasu gurɓatattun 'yan Najeriya, manyan manyan mutane sun ɗaure ne gindi, yake ta zage-zage, yake ta ɓaci ke zagin manyan mutane, shugabanninmu, yake ta rashin kunya da rashin mutunci. To dama lokaci ne, gashi an kinkimo shi. Kuma tsarin mulkin Najeriya shi ne ce duk ɗan Najeriya ya the right to bail, yana da iko a bashi beli. Menene beli? Shi ne mutum ana tuhumansa, shi ɗan Najeriya ne, kuma ɗan sanda ba alƙali ba ne wanda ya kama shi bincike, da ka zai mishi hukunci ba, da ka sai a bashi beli, ana zuwa a tabbatar cewa ba hukunta mai gaskiya ba har sai an samu ga bisa ga irin shirin su gabata gaban alƙali.
Kamar da shi tsarin dokar ƙasa.
Yes. To so da haka aka bashi belin nan, ba ya ce da laifi ba, mutum ne gudu. Kuma duk a laifuka a Najeriya kaf ba laifin da ya kai na treasonable treason, wato laifi wanda yake so ƙasar ma ta dare. So don haka ya zo an kamo shi, an ba shi beli a matsayin Najeriya, an yanta shi. Sanadiyar wanda ma suka ɗauke shi belin nan ya ja musu asarar kusan miliyan 100 suka biya suka forfeiting. So da haka yanzu shari'a za a mishi, iyaka mun roƙi cewa a yi ta cikin gaggawa, wanda dama abin da za a yi kenan yanzu shine duk za a ɗauki cikin lokaci kaɗan a yi a gama. Kuma shi ɗan Najeriya ne, yana duk aka mishi hukunci ce bai gaba aka da zai zaka daga shari'a misali.
To kusan akwai abubuwa da suka faru tun a lokacin ma da aka tsare shi wancan kafin ma ya tsallake ban Najeriya din. Na ɗaya dai, gwamnati ta karɓa fasfo ɗin na ma hana shi fita waje, kuma an sa ido. Amma kuma wani abin mamaki, duk da irin matakai da gwamnati ke ɗauka, duk da hakan dai sai ya mamu kusance ya sammaci gwamnati, ya fita daga Gidan da yake ciki ma, ya fita daga state din shi, ya tsallake daga Najeriya ma ya tafi da ƙasashen waje. To wannan kana ganin ba za a ɗauki a matsayin wani sakaki ne ga ita kanta gwamnatin Najeriya, har da za a ce in Nnamdi Kanu zai iya sammata da har ya fita daga gida, ya fita daga jihar sama, har ya tsallaka ya fito ta ƙasar waje?
Ai haɗin baki wanda kira criminal conspiracy, a haɗa baki a aikata laifi, ko abetment, ko a haɗa baki a aikata wani ingiza mai kantu ya zuga wani aikata laifi, ko ya criminal offender ya sanadiyar wani tsere, ba laifi ba ne. Ba wani ajamin da ya ja hannu wannan Kanu ya tsere ko ke da talayin bata. Haɗa baki ne kamar na tun farko, wasu ɗan patriotic, wasu ɗan Najeriya masu kishi, masu kishin ƙasar nan, wanda suka ɗaure mishi gindi, suke ganin abin da yake da ƙuduri na da kyau, aka haɗa baki da su ya lallaɓa. Kamar da kace bai da passport nan, sai gashi na ta tara, yana ta ɓatinci, yana ta zugawa, ana ci mutunci 'yan Najeriya, ana kashe mutane a waje. So don haka ba za mu ce in an ce akwai sake, to za ka gane akwai sake ne, wato kana da ƙorafi kenan. Za ka yi ƙorafi ne kana da hujja. Za ka samu hujja in ka tabbatar da abin da ta faɗi haka yake. Yanzu muna speculation ne, tun da ba wanda aka kama cewa ai da wani da wani ne su da aka ce su tsare mutumin nan suka sanadiyya, ko an ba su kuɗi, ko sun buɗe mishi window, ko sun buɗe mishi ƙofa, ko sun tsere da shi har ya bi ta wani boda ya isa mu kashe a Turai, irin da ko su mana matsalar kan samu.
To amma yanzu kusan shekaru da dama da tsallakewar tashi, kana ganin inda a ce Najeriya tana da tsare-tsare kuma tana da duk wasu hanyoyi, idan irin wannan ta faru a ce an yi bincike an gano meye musabbabin mu har da isa ya bata, sannan ma inda akwai wasu wanda aka haɗa baki da su, lokaci da ya kamata a ce an gano irin wannan abubuwa wanda yake duk wanda yake da hannu tuni a ce shi ma yanzu ya fara fuskantar tuhuma, amma har yanzu ba a yi wannan ba?
Najeriya, jami'an tsaronmu da dokokin mun sha maganar tsaro, muna da dokoki tsaf na ban tun ɗazu.
Aiki ne kawai ba
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, duk a Najeriya duk zargin da za ka yi, idan baka da hujja, to wannan labari kake yi. Kuma tsarin mulkin Najeriya yana mana cewa he who asserts must prove. Duk wanda ya ce na ji na gani wani yayi, to a'a, sai aka ce to ku bar shi kawo ya tabbatar. Kada ka ce wani abu ya faru, ba a bayyana ma. A misali, yan Najeriya sai ko yan jarida kusan cewa eh, ai ma Mr. A da Mr. B da Mr. C su aka ba su da wani ya tsaye ba. To ai na ba ni tun ɗazu, wannan wanda ke tuhumar nan fa an kama shi, wannan wanda ke tuhumar nan an arraigning ɗin shi, an kai shi gaban shari'a, wanda ke tuhumar nan an ya faɗi cewa ya yi ko bai yi da cewa plea. So kun tsarin mulkin Najeriya ma ba ni ɗazu ba ya haramta ɗan sanda ya hukunci. Ɗan sanda ba alƙali ba ne. So therefore dole ne a gane cewa competent court of jurisdiction, dole ka kotu mai cikakke mai hurumi na irin tuhumar da ake mishi. So don haka duk wani abin da ake magana ya tabbata ne sanadiyyar cewa an kai shi kotu, an tambaye shi, an karanta mishi, ɗan sanda su ce kawo wannan, kawo wannan, kawo da kai, ya ce shi bai yi ba. To dokar yana cewa su da suka ce yayi, sai an kawo shaida, sai an kawo abun nuni ba tare da shakka ba. Za a fara in za a yi wata 100 ne ana yi, sai an tabbatar cewa wani mutum ba ɗaya shi ko a hukunta shi ba tare da hakkin shi ba. So da haka duk wani gine da ake yi yana da yanci a lokacin, kamar da aka bi kan hanyar maganar beli, hanyar maganar bai da lafiya da sauransu. Sannan aka sa ko tana da iko na kotu, ba 'yan siyasa ba ne. We have three arms of government: da 'yan majalisa, da masu zartarwa, da ma'aikatan shari'a. Ma'aikatan shari'a su ba independent, su ba 'yan siyasa ba ne. So daga kuma ba a so 'yan siyasa su shiga cikin maganar shari'a. So daga alƙali ce to na ji baka da lafiya, ko alamar kan ciwo, gashi gashi gashi, an baka beli, amma sai an samu mai darajar sanata, sai ka aiki kuɗi ko ai maganar kuɗi bond na miliyan 100, gashi gashi gashi, sai aka kawo shi. Ɗan Najeriya ne. Ai har a yau shi Kanu shi ba mai laifi ba ne. Sai an prove shi beyond reasonable doubt, sai an tabbatar da wannan tuhuma da ake mashi da shaidu, a gamsar da kotu cewa an sanda tabbatar da cewa ya yi aka ta laifin, to shi ne kotu za ta hukunta shi bisa ga tuhumar da ake mashi. Amma har yanzu mutum magana nan, shi suspect ne, is an accused person.
To kusan ɗaya daga cikin hujja da shi Kanu ya riga ya bayar na cewa abin da ya sa kusan ya tsallake din, kusan sojoji sun kai masa mami a gidansa, wanda ke yana ganin cewa ma ba dan kila ya tsallake ba, kila tuntuni ma sun hallaka shi. Yana ɗaya daga cikin wannan abin da ya sa dole ya ɗauki wannan matakai. Kana ganin wannan zai zama ɗaya daga cikin hujja da shi Kanu har zai tsallake domin ya tsira da ran wani?
Ba da hujja. Ai da aka sa mishi Sharaɗi wanda ake bail conditions, manyan mutane ne, sanatoci masu kujera zababbu, aka sa su sai irin su sun sa hannu. Da ya tsira ba kashe shi din ba, bai sai da shi gidansu ba. Idan ya je gidan, ai na da lauya, inda ya je gidansu, ai su sanatoci za su kira lauya wani za su ƙara koma kotu. Kuma za ka yi ƙarar sojoji a misali kamar da ya ce so daga tun da ya samu ya tsere, an haɗa baki da wasu da san ko su wane ne ba, ya gudu, ya san ji ana ta fitina a ƙasa, ya ma alƙali bayani. Amma wannan bai hujja ba ne, tunda in aka baka beli akwai conditions. Na farko, idan aka baka beli, za a ce maka tabbatar ka zo ka ci gaba da wannan bin basin shari'a a gama shari'anka, ka tabbatar ba za ka shiga cikin ka bata bincike ko ba sai da ake bi na wannan shari'a, kuma ba za ka tsere ba. Musulunci an ga shi guda. So haka in wani ne abin da za ka saba abin ko tarayya da kotu, kana da lauya, kana da manyan mutane zababbu wanda suka tsaya maka aka baka bayani. In kai mutumin ƙwarai ne, ba gudu za ka yi ka je boda ba, tana karɓar passport ɗinka na kotu, sai ka je lauyanka ko ka je wurin waɗannan manyan manyan mutane da suka aka baka beli. Daga nan su suka fara gane cewa dole za je su gane to mu fa an samu kai da mutuncin mu da matsayin mu, amma gashi an haɗa sojoji da 'yan sanda sa su sun ji sun sa su kashe wannan mutum namu. Ya haka bai haka ba. To da haka wannan ƙorafin shi is baseless. Ya yi ne abu saboda ya samu abin faɗi, don a samu abin da za a zagi ma'aikatan shari'a, a samu abin da za a zagi sojoji ko da 'yan sanda. Ai ga matsayi gaba da Najeriya ma ai ba ake soja ba, inda ko tsaye mutum zai ce 'yan sanda a sojoji su je akan magana wanda aka bashi beli. It's unconstitutional.
To wani abu ɗaya kuma kusan ce da ya fara tasowa a yanzu, wasu da yawa suna ganin cewa abin da ya kamata a yi kenan, wato a dawo da shi Najeriya domin ci gaba da fuskantar wannan tuhumar da ake masa, tunda yana gaban kotun ne. Wasu kuma suna ganin ai ko yanzu ma da aka dawo da Kanun, kamar babu wani abu da zai sauya game da irin tashe-tashen hankula da ake fuskanta a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Wasu kuma suna ganin ai yanzu tunda an riga an kama Kanu din, kusan kamar an gano bakin zaren.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai duk wanda suke cewa an kama Kanu ba za a yi komai ba ko ne tasiri, to wanda ba su ma san ma shari'a ba, ba sun samu doka ba. Wato shi shugaban masu aikata laifi, idan an yi sa'a an yi sa'a an damƙe shi, dole a samu sauƙi. Saboda ne ai a Najeriya da ya samu samu matsala ma a Najeriya, saboda manyan na laifi ba hukunta su. Yanzu shi wannan idan aka zo aka bi shari'a fi sabilillah, aka sami da laifi, aka ɗaure shi, aka hukunta shi, to an bugi juji ne don gwazarma ke motsi. Duk wa'annan tsiraran wanda ake instigate din su, wanda ake zuga su su ci mutuncin mutane, su kashe, su ƙona police station, su wasu abubuwa da suke yi, saboda suna nuna cewa suna su bar Najeriya, kuma sun san cewa Najeriya nan in ana so a raba Najeriya, suna da lauyoyi, suna da sanatoci, suna da members House of Reps. Ai ƙuduri ne sai sanata zai ce mu mun gaji masu araba mu. Ai ma yawa majalisa ba sai an kashe mutane, an kokore gidajen mutane, ƙwace mutuncin mutane ba. So da duk wa'annan mutane da ake zuga su, sun ga cewa an kama wanda ke zuga su, mai zagin 'yan Najeriya, mai zagin shugaban ƙasar Najeriya, wanda ke ce ma 'yan Najeriya mu muna zuwa ne ba zuwa wanda ke jirori zaman daji haka muke, kuma ɗan Najeriya ne. To yanzu ba magana zu ka zo Najeriya, gasu gasu ka zai ƙwace ka. Daga duk wani yanzu masu kallon mu da su su gane cewa yanzu duk wani ƙaramin shaidani, ƙaramin wani mara kunya mai irin wannan abin da ke yi, zai sauƙi abin, saboda sun san cewa wanda ke sa a yi ma an kama shi na hannun kuma.
To akwai wata matsala kusan wanda 'yan Najeriya sun daɗe suna kokawa game da lalacewar ɓangaren shari'a. Wani ke kama kanka a nan ka koka da cewa ai wasu musamman manya sukan yi laifi ba a hukunta su. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa wasu ma suke aikata laifin, wasu kuma suke ganin cewa ai ɓangaren shari'a nan lalacewa ta yi ta kai lalacewa.
Ba ka ba ne, ba ka ba ne. Ban ce mazan shari'a lalace ba.
Ai ma kai magana akwai suke yin laifi ba a
No, Yawwa. Kun tsarin mulkin Najeriya, sashen 108 wanda aka sabunta shi a 1999, shi ne kawo sulki immunity duk Najeriya, duk Najeriya, jiha 36 da Abuja. A kowane jiha gwamna da mataimakin shi mai ci, ba foma ba. Har a Abuja shugaban kasa da mataimakin shi su ne ba za ka yi kama su yanzu ba, ba za ka kai su gaban EFCC ba, ba za ka kai su ko zaɓe yanzu ba, kai su jarum ba, sai sun gama wa'azi. Let me explain, let me explain. So da haka suna da wannan silken. So abin da muke gane shine da dama na faɗi da zu DPO, IPO, DPO, commissioner police, DIG, AIG, IG gaba da Najeriya ma Ba shi da iko ya kai ka prison, bai da warrant, ba zai ɗaure ka ba, ba zai saki ka ba. In gane gaban kotu, shi ya gama na shari'a, kace gashi an karanta ma, an gabatar gare gaban alƙali. Abin da muke lura da shi ne manyan mutane da suke yin laifi wanda ake tuhumar su tun daga wani 'yan sanda, tun da an hana alƙali ya bincike. Alƙali ba ɗan sanda ba ne shi, ana kawo mashi ne case file na ɗori, ba gaban shi aka yanka ba, ba gaban shi aka kidnapping ba, ba gaban shi aka kashe wani ba. Naka shi yana amfani da jawabin mai ƙara ne da abin da aka ce an gani, kuma sannan aka ce wanda ake tuhumar nan ya mishi adalci, ya tabbatar cewa kai ɗin shi da haƙƙi ba tare da haƙƙin shi ba, ya ba shi da benefit of doubt. To amma gaskiyar rashin gaskiyar wanda ke tana zai faɗi, an tabbatar da ya yi laifi, yana musu banza ne, ga shaida an samu ya kashe wani, ya tabbatu, sai hukunta shi. Saboda abin da muke shi ne wasu mutane, manyan mutane da idan sun yi za su bi ta wurin 'yan sanda, ta wurin jami'an tsaro Da wasu muga ba za ka shi magana alƙali, saboda mene?
da alƙalai.
Alƙali baya investigation. Ba zai ce maka duk wani alƙali in zo nan jan cewa ko ne mai gaskiya ba ne. To kuma ba mai gaskiya ba ne in an tabbatar da shi gaskiya shi. To amma ne gizon na fara daga wurin bincike ne, saboda an haramta kotu sai bincike. Alƙali ba ɗan sanda ba ne, kuma aka hana shi IPO da ɗan sanda da DPO ba su kansu su shari'a nasu, su kama mutum ne su kai su gaba alƙali. So idan mutum duk girmansa da in suka so tun daga yan sanda kuce aka bata case, aka yi bincike abin da ya dace, alƙali ne zai shi da jama'a ku da masu kallon da su suna zagi alƙali, ana tuhuma alƙali kan cewa wani alƙali bai adalci baka, mutum ya kashe, ana gani gashi gashi. A to ai shi bi da iko ya amfani da wani ilimin sa ba tare da abin da kawo gaban shi ba. Jama'a su fahimci wannan. Shi alƙali strictly zai amfani da abin da aka kawo shi ne ya hukunci akai. Shi sa ake cewa idan mutum aka shari'a, in bai yarda ba ko bai ya ga an zalunce shi ko ba mishi adalci ba, aka ce ya appeal Za kotu gaba.
zuwa kotu ta gaba. To Allah ya kyauta.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin tattauna da fashin bakin na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne, wato Barista Ibrahim Bello Rigacikun, wanda gaya muku lauya ne mai zaman kansa kuma tsohon dan majalisar tarayya ne wanda ya wakilci karamar hukumar Igabi a majalisar tarayyar Najeriya. To barista, muna godiya.
To na gode. To malam, alhamdulillah.
To yanzu ko bari sada ku ga sauran wakilan namu, wato Al'amin da Hanifa, domin su kawo muku sauran bangarori da shirin na Barka da Safiyan ya kunsa. Don haka a nan ni Aminu Dashiru nake cewa kasance tare da su.